Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci, wato a Sheikh Alƙali Imam Umar Sunusi, ya fito ya ƙalubalanci malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala wa'anda suke haramta wa mutane cewa kada su dinga durƙusawa na gaba da su yayin da suke ƙoƙarin gaishe da na gaba da su, musamman iyaye manya, dattijai da sauran dai wa'anda kasancewa suna gaba da kai zaka gaishe da su, inda malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala suka ce haramun ne, shirka ne mutum ya durƙusa ya gaida na gaba da shi, sai dai ka tsaya gatse-gatse a sama ka gaishe da mutum, amma in ka durƙusa haramun ne. Shehin malamin Alƙali Imam Umar Sunusi ya fito ya bayyana cewa duk malamin da yake kan wannan fahimtar, to a cikin biyu akwai ɗaya: ko dai ƙarya yake ya sani amma baya son a girmama na gaba, ko kuma bai sani ba amma kuma ya ƙi ya nemi sanin. Shehin malamin ya kawo hujjoji da yawa wanda yake nuna cewa ya halatta, ya inganta a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama na a durƙusa wa na gaba a gaishe shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama an masa haka. Shehin malamin ya kawo hujjoji. Baya ga haka, shehin malamin ya ce hatta idan mutane suna zaune, wani babba ya to zai zo wajen ku, ku hango shi, ku tashi ku miƙe tsaye don girmamawa ga wannan babba, shi ma wannan ya halatta, ya inganta a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk waɗanda suke cewa shi ma ba za a yi haka ba, to ba su sani ba, ƙarancin ilimi ne da tare da su. Shehin malamin shi ma ya kawo hujja. Sannan shehin malamin ya ƙara yin ƙarin bayani akan cewa da Wahabiyya, Salafiya, Izala suke na cewa ba za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sayyidu ba, ba za a kira shi da kalma sayyidu ba. Ya ƙara da cewa shi ma wannan rashin ladabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ce kawai dai a ce a kira sunan Annabi a faɗa, ba za a ƙara da kalmar girmama a ce sayyidu ba, inda shehin malamin shi ma ya kawo hujjoji. Amma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa, ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca wannan shehin malami ya feɗe biri har bindi akan hujjoji akan wa'annan batutuwa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ya fi kamata mu durƙusa maka ya Rasulullahi. Ashe ana durƙusawa babba. Wanda ya ce kakka durƙusa ƙarya yake yi, bai san hadisin manzan Allah ba. Domin wannan hadisin Imam Ahmad da Bazzaru duk sun fitar da shi. Abubakar ya ce mu ne ya kamata mu durƙusa maka. Kai ko inda ka za ka miƙa mu ce a tashi tashi, ba a durƙusawa. Wai shirka ce ma hakan, wai shirka ce kan ma ka durƙusa. Abubakar ya ce mu ne a haƙƙuta mu durƙusa mai maka wannan ban girma ya Rasulullahi. Ashe ana durƙusawa mai daraja, ashe ana durƙusawa mai girma, bare Rasulullahi. Da yanzu da kajo ya ce an ba a durƙusa mana, saboda shi ma baya durƙusa ubansa, bai yadda ubansa yana da darajar da zai ba shi girma ba. A in ya durƙusa to yayi sujada. To annabawa, mala'iku sun wa Annabi Adamu sujada, iyayen Annabi Yusuf da ƴan uwansa sun masa wannan sujadar, ga dabba ta yi wa manzan Allah wannan sujadar. Me sujada? Ba durƙusa ka sa goshi ba, ka durƙusa kai gaisuwa. Amma sai wuce ce haka kai. Kuma duk haka aka ɗora matasa gidadawa wawaye, ba sa ganin girman kowa, ba sa iya rankwafa wa kowa. Har ma yanzu 'yan mata sun ɗauki wannan gaisuwar mai sufurin, ko ubanta ne a haka za ta gaida shi, nayi ne shikenan gaisuwar. Kuma wai kai ubanta wai sai ka amsa, ko kanin ubanta ko wan ubanta, kana zaure za ta wuce nayi ne shikenan ta gama da kai, ta gaishe ka. Ko uwarta ba za ta yi maka wannan gaisuwar ba, amma ita sai ta zo ta maka wannan gaisuwar. Saboda haka malamin ta ya gaya mata a makaranta, ba sai ta durƙusa maka ba. Tana da yanci kai dan kana mijinta, me zai ta durƙusa ta yi ma? Dan kai ubansa ne sai ya durƙusa maka? In ya durƙusa ya sa gwiwa a ƙasa, ai ya zama ne ya maka sujada. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Koyawa mutane rashin ɗa'a ne, koyawa mutane rashin ɗabi'a ne, rashin tarbiyya a addinin musulunci. Ko a miƙe dan an ga wani, Manzo sallama yana fitowa daga gida, sahabbai suka miƙe na a ku zauna ku zauna. Ka'ab ya ce aqumu wal qiyamu ilayka fadlu wa tarkul fadlu anna yastaqimu aya hasanu man lahu aqalun sahihun wa idraka yaraka wa lam yaqumu. Haba ya rasulullahi, yanzu yayi daidai mu ganka mu kasa miƙe ma mu girmama ka? A wallahi dole mu sai mun girmama ka. Ya ba mai hankalin da zai ganka ya ganka ya ji ka ya kasa girmama ka. Kai ku miƙe dan girman manzon Allah. Manzon Allah ce kai wanda ya haddace ma na bashi aljanna. Ashe ana miƙewa a girmama babba, ashe ana durƙusawa a gaida babba. To amma inda kayi jaji ai shirka ce, saboda shi komai shirka ya sani. Daga nan sai a fara cusa maka ai annabi ba sai ka ce sayyidu ba in zaka kira shi. Ai kawai ka faɗa yadda ya zo, ka fi shi sanin girman kansa ne, ce na Allahumma salli ala Muhammadin, haka ya rawaito. To je ka kira sunan ubanka baki da baki mana. Da ka zo an je babanka da ya aiko ka, me kake cewa? Wane ne ya aiko ka? Babana ne ya aiko ni. Me yasa baka bi sunan ubanka ba? Sunan ubanka ne abin girmamawa ko sunan manzon Allah? Allah ne ya ce ku girmama sunansa, ku girmama alfarmarsa. Za ka ji a nan gaba ba wanda yake kiran sunansa da wannan sunan na Muhammadu. Wallahi ba sa yi, ko dabbobi sai sun saya assalamu alaika ya Rasulallahi suke ce masa, ba sa ambatan sunan. Sai in wawa ne ya zo wanda bai sani ba to shine zai yi. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a me ba'dukum. Yadda kake kiran kowa haka kake kira sunan manzon Allah, ba a yi masa haka. Shi da ladabi ake kiran sunansa. Allah a guri huɗu da ya kira sunan annabi ba dan kiraye wa manzon Allah ba, sai dan bayanin waye Muhammadu, dan kan wanda ya ce ba shi ba ne sai Allah ya ambaci sunan. Amma duk inda zai kira shi ya da siga kira to girmama shi yake. Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal mudassiru, ya sin, haka yake kiransa. Amma baya cewa ya Muhammadu, baya yi. Wanda ya halicce shi ma yana ganin martabarsa. Sai suka durƙusa, suna shiga, annabi yana shiga garkar, gaba ɗaya dabbobin suka durƙusa suka gaida manzon Allah. Da ka ci gaba da gaida ubanka, ka ci gaba da durƙusa masa, ka ci gaba da durƙusa wa ƙanin ubanka, ka ci gaba da durƙusa wa yayyan ubanka, ka ci gaba da durƙusa wa malaminka. Babu shirka a ciki, babu shirka a ciki.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci kenan, wato a Sheikh Alƙali Imam Umar Suleiman, a yayin da ya fusata ya yi wa malaman Wahabiyya Salafiya wankin babban bargo a game da yacca suke ta ƙoƙarin hana mutane durƙusawa na gaba da su don gaishe su da zummar girmamawa a gare su. Inda an ji yacca Sheikh Alƙali Imam Umar Suleiman ya bayyana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna lallai fa ya inganta a hadisai cewa mutum ya durƙusawa mahaifansa, iyayensa, ko kuma wani wanda ya girme shi, wannan abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, ba laifi ba ne ba. Inda an ji kuma ya ce ja hankalin matasa da cewa lallai wannan kada su yadda su ɗauki wannan ɗabi'a ta girmama manya na gaba da su tsagaga a sama. Yana da kyau mutum ya durƙusa ya gaishe da mahaifansa, wannan babu maganar shirka a ciki, ba maganar bid'a ko shirka ko wani kafirci a ciki, abu ne mai kyau a yi shi. Sannan kuma aya ga haka an ji yacca shehin malamin ya ƙara yin bayani, ya ƙara yin raddi akan malaman da suke hana mutum wai idan wani babba ya taho kuna zaune, in babba ya taho ku tashi da ladabi da girmamawa a gare shi idan ya ƙaraso wajen ku. Sannan kuma an ji yacca shehin malamin ya yi ƙarin bayani akan kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama da sayyidina, inda shehin malamin ya bayyana wa duniya cewa shi ma duk wanda zai kira Annabi sallallahu alaihi wasallama tsagaga, wai ba sai an sa sayyidina ba, kamar yacce malaman Wahabiya Salafiya wasu daga cikinsu suke cewa haramun ne. Ya bayyana cewa wannan ma rashin ladabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ƙara sayyidina ɗin nan shi ya fi muhimmanci tare da hujjojin da ya kawo. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan Tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.